Gurumi na ɗaya daga cikin jerin kayan kiɗa da aka gado tun iyaye da kakanni a jamhuriyar Nijar, musamman ma a ƙasar Hausa. Kuma ƙera gurumi aiki ne da ke buƙatar ƙwarewa da sanin makamar aiki.
Lalle in za a haɗa gurmi ana neman gora ne na duma da ake hwahewa daga sama a rufe shi da hwata tsari ko kuma hwata damo. Wannan hwata aka hauda ta kuma daga baya sai a rufe nan wurin, sai a nemo sanda wadda ba ta da nauyi ta ice wanda baya da nauyi, a yi huda bisa goran gaba da baya a sanya. In aka sanya ta sai a nemi can dai da ana sanya igwai wa'annan wanda bisansu ake bugawa, su ne da hanji na barewa da ake ja a busar da shi. In ya bushe kana sai a tumƙa igwai guda biyu, wa'anda su kuma daga baya igwan a da abin da ake sawa nan saman hwata ta jemamman hwata ta awaki. To amma yanzu zamani ya zo kuma muka gane cewa neman ci gaba muna sanya mekanika irin na gitar da yawan ta zamani. Akwai wani ɗan chevalier, jaki muke ce mishi, da shi ne ke ɗaga igwan su ɗan yi sama don a samu su yi ƙara. Kuma cikin wannan chevalier, wannan jakin ana yin shi ne da karan hatsi da ake ma rami kaɗan, sai a sanya ɗiyan baba a ciki. Daga nan ne ma sai zan ƙi ba da wannan ɗan ƙara cis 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 da ake ji.
Sai dai kuma a wannan zamani wannan kayan kiɗa na gargajiya na fuskantar barazanar ɓacewa a sakamakon yadda matasan mawaƙa suka fi mayar da hankali ga amfani da kayan kiɗa na zamani. To amma wasu daga cikin shahararrun makaɗan gurmi a Nijar irin su Mamman Sani Mati sun duƙufa wajen horarsu da matasa maza da mata fasahar ƙera gurmi.
Abin da ya ja hankali na zuwa wannan koyon gurmi da kiɗa shi, ni mawaƙi ne. Idan zan yi waƙa dole sai na tafi na nemo masu kiɗa. Sai na yi tunani, to idan a ce na iya, ba sai na je na nemo masu kiɗa ba, take yanke zan kiɗa gurmi na in aza mashi waƙar da ta dace da kiɗan da na yi. Fa'ida in koyi ƙera shi sun kasu kashi daban daban. Zai iya zame mun sana'a ko da ba na waƙa. Idan na iya ƙera shi, zan iya ƙera shi don in je in saida shi.
A ƙarƙashin wannan shiri dai na neman farfaɗo da martabar gurmi, manyan makaɗa da ke shirya wannan horo ga matasa na da ko baya ga burin raya al'ada, samar da waɗansu sabbin hanyoyin ayyukan yi ga matasa. Yanzu haka dai dabra da horon da ake baiwa matasan a ƙasar ta Nijar akwai ƙungiyoyin mawaƙa na zamani da ma waɗansu shahararrun mawaƙan zamani irin su Mahmudu Abdulsalam, waɗanda suka dage wajen amfani da gurmi a cikin waƙoƙin nasu na yau da kullum da zummar bayar da tasu gudunmawa wajen farfaɗo da martabar gurmin ta yadda zai ci gaba da gogayya da sauran takwarorinsa kayan kiɗa na zamani.
Allahu duniya Allahu duniya wanda ke domin halin su baya kai kyawun ɗan Adam ya zan lissafin duniya. Kai kyawun ɗan Adam ya zan lissafin duniya. Wani ya santa.